Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu kuma ma dai za mu tattauna akan mahaifiyar Hanifa Abubakar, yarinyar nan da Abdulmalik Tanko malamin makarantar su ya mata kisan gilla. A jiya mun gabatar muku da jawabanta a kotu da yadda ta fashe da kuka a lokacin da aka mata tufafin yarta Hanifa Abubakar da yadda aka ɗaga zaman zuwa zama na gaba. Sai dai kuma akwai wata gaba muhimmiya wacce a jiya ban yi magana akan ta ba, shine wani babban kuskure wanda iyayen Hanifa suka tafka, musamman ita mahaifiyar Hanifa Abubakar. Za mu ji wani kuskure ne a yanzu a cikin wannan shiri insha Allah ta'ala. Haka kuma a cikin wannan shiri muna tafe da yanda ta kaya tsakanin wato ku gwamnatin jihar Kano da sashen Abdul Jabbar dan gidan Sheikh Nasiru Kabara. A cikin zaman akwai wani abu muhimmi da ya faru wanda a ƙarshe ya bayi ga kin ba da belin Sheikh Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara. Duka dai za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kuskure ne mai girma ka yi kara ga mutumin da kake da tuhuma a kansa game da wani haƙƙinka da aka take, musamman a lokacin da jami'an tsaro ke maka tambayoyi game da yaya aka yi haka ta faru, me ka sani game da kaza. Ka iya ɓoye wani abu da kake da kokonto a kai saboda ka ji kunya ko ka ga girman wannan wanda kake da tuhuma a kansa. Ɗabi'a ce ta bincike, duk mutumin da ake da kokonto a kansa ɗan ƙanƙane ba za a ƙyale shi ba, sai an bata kansa, in ya so daga bisani in ta tabbata yana da gaskiya sai a wanke shi. Wannan dalilin ne yasa za ku ga cewa idan aka aikata laifi a wani guri ana bibiyar dukkan wanda ya raɓu wajen, babu wani wanda yake sha face an bincike ya bi ta kansa domin a zaƙulo a gano haƙiƙanin wanda ya aikata wannan laifi. A cikin tambayoyin da aka yi wa mahaifiyar Hanifa Abubakar a kotu, ta ba da labarin yadda suka haɗu da Abdulmalik Tanko haɗuwa ta farko, ina nufin bayan an sace 'yar tata. A cewar ta, kamar yadda jaridar Legit ta ruwaito, tana mai nakaltuwa daga Daily Trust, cewa mahaifiyar Hanifa Abubakar ta labarta a kotu cewa da kimanin ƙarfe 5:30 da aka tashi daga karatu, sai wata yarinya a makwabta ta sheko gida ta shaida musu, ma'ana ta rugo a guje ta shaida musu cewa wani mutum ya yi gaba da Hanifa. Wani mutum ya yi gaba da Hanifa a keke napep. Wannan shine labarin tashin hankali na farko da ya fara zuwa wa mahaifiyar Hanifa. Menene abin da ya biyo baya? A cewar wannan yarinya da ta kawo labarin, da aka yi yunkurin a hana ta bin wannan mutumi, Hanifa ta shaida musu cewa malamin makarantar bokon su ne. Kula fa da wannan gaba din. Lokacin da aka saci wannan yarinya Hanifa Abubakar, lokacin da aka yi yunkuri, mana da ya zo zai ɗauke ta, ta iya yiwa yara ba su bari ya tafi da ita ba, yaran da suke tare, sai ta gaya musu wannan ai ankul ɗinmu ne, malaminmu ne, sai suka tafi da ita. Haka wannan yarinya ta labartawa mahaifiyar Hanifa Abubakar. To ta yaya aka yi hukuma bata san da wannan batun farko? A cikin wannan batu yanda yanayi ya nuna, hukuma bata samu wannan labarin ba sai daga bakin mahaifiyar Hanifa bayan duk waɗannan abubuwa marasa daɗi sun faru. Bari mu ci gaba da karantawa mu gani. Take cewa sai na tambayi wata cikin malaman da muke cigiyar Hanifa da ita ko akwai wani namijin malami bayan Abdulmalik a makarantar, domin duk malaman mata ne. Sai ta faɗa mini cewa akwai wani sabon malami namiji a makarantar. Ko da aka tambaye shi bai ma san wata Hanifa ba, domin shi a sashen sakandare yake aiki. Sai malamar nan ta kira Abdulmalik Tanko a wayar salula, kowa yana jin sa, ma'ana ta sanya hands free. Ta ba shi labarin malami ya ɗauki Hanifa. A lokacin sai ya ce subhanallahi. Wannan ita ce kalmar mayaudari ta farko da ya fara furtawa a lokacin da aka ce wani malami fa ya ɗauki Hanifa. Shi kansa wannan lafazin karon farko a gaya Abdulmalik, bayan duk da yake abu ne na mata, bai dace a ce kai tsaye a ce masa kawai an nemi Hanifa an rasa, amma suna kiransa a waya sai suka ce da shi wani malami ya ɗauke Hanifa. Karan farko sai ta yi subhanallah. In banda sun ce wani malami kai tsaye da suka ji an ce wani malami ya ɗauke, bai dace su fara tuntuɓa ma kai tsaye da kansu ba, sai su garzaya zuwa ga hukuma, su je ofishin 'yan sanda mafi kusa da su, ofishin 'yan sanda na Kawaji wanda shine yake dab da su, su je su kai masa, su kai korafin ga abin da ya faru da su. Amma ba su yi ba kai tsaye ba tare da sun tuntuɓi hukuma ba, sai suka fara kiran shi wannan shugaba, kuma kalmar da ya fara furta musu ta subhanallahi ta iya ta fara tasiri a kansu, za su ɗauka wani mutumin kirki ne. A ranar Litinin da safe sai Abdulmalik ya zo gidanmu, yana shigowa sai na fara kuka. Muna haɗa ido sai ya fashe da kuka har sai da ta kai ina ba shi haƙuri. Wannan shine kuskure na biyu da aka tafka. A idan ta kasance wani naka ya ɓata, A 'yan jaje wajibi ne ka lura duk wanda yake da alaƙa da wannan ɗan naka da ya ɓata, kada kukan da ya zo ma da shi ko jajen da ya zo da shi ya ruɗe ka, kada wannan ya ruɗe ka. Take cewa da zai tafi sai ya yi addu'a ga Ubangiji ya bayyana ta domin mu ganta. A wannan lokacin sai muka daina zargin Abdulmalik saboda irin yadda ya yi a gabanmu. Kun ji ko? Da wannan yau dare su. Sun kashe zarginsa, ya zo ya kashe musu zarginsa daga cikin zuciyarsu. Shi yasa ma da suka kai abin ga hukuma ba su ambaci janibinsa ba. Babu shakka wannan kuskure ne mafi girma da aka tafka a cikin lamarin. Daga nan malamin makaranta ya riƙa ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa a hannun iyayenta. A ƙarshe dubunsa ta cika bayan ya kashe wannan yarinya mai shekara 5. Wannan shine abin da muka samu daga Legit, haka Legit ta ruwaito wannan labari. To kun ga babban kuskuren da mahaifiyar Hanifa ta tafka shine tun daga lokacin da aka sace yarinyar, watakila hukuma bata ji waɗannan kalamai daga gare ta ba. Domin point na farko da za a iya samu a cikin labarin, wane sashe ne ake sa rai an ɗauke wannan yarinya? Makarantar boko ce ko ta islamiyya ko wani guri ne da aka aike ta? Duk gurin da aka sami tuhuma a wajen, tofa duk waɗanda suke ɗaukacin wannan gurin dole bincike zai bi ta kansu. Ina mai tabbatar muku inda mahaifiyar Hanifa ta sanar da jami'an tsaro duk waɗannan labaran a baya, ta iya yiwuwa da Abdulmalik Tanko bai kai ga cin nasarar kashe wannan yarinya ba, tuni za a damƙe shi. Wataƙila kuma mutumin bai basu hakan nan ba, domin masu yin irin wannan sukan haɗa da wani abu na rufa ido ko surkulle, duk da yake shi ba sana'arsa ba ce. To amma wa ya san me yayi a kai? Domin duk wanda yake da mugun ƙuduri irin wannan yana iya aikata komai domin ya cimma. To Allah Ubangiji ya kyauta, ya ji kan Hanifa Abubakar, ya ba wa iyayenta haƙuri, ya kuma sa a yi wa Abdulmalik Tanko hukunci daidai da laifin da ya aikata. Abu na gaba da zamu tattauna akai shine batun Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Mun san da yadda zaman yake ta kayawa, aje a dawo, aje a dawo. To a halin da ake ciki a yanzu, an yi zaman kotu a jiya Alhamis, kuma abubuwa sun faru waɗanda suke zamu iya cewa baƙi ne, duk da yake makamantansu sun faru a baya, wanda a ƙarshe dai ba a bada belin Abdul Jabbar ba, inda alƙali ya bada umarnin a ci gaba da garkame shi har zuwa bayan sallah. Menene ya faru a kotu din? Yanzu za mu karanta daidai da abin da wato muka gani a wani rubutu da aka jingina zuwa ga wani mai suna Awaisu Al-Arabi Fage, wanda darakta ne na wato ko yan social media na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano. Yake cewa muhimman abubuwan da suka faru a zaman kotu na yau 31 ga watan uku shekara ta 2022, kallon kitse ake yi wa rogo. Wataƙila wannan wani habaici ne yayi ga su mabiya Abdul Jabbar akan ganin kamar suna ganin hujjojin da zai iya kawowa wata dama ce ta Abdul Jabbar din ya samu beli ko kuma ma ya kubuta daga tuhumar da ake yi masa. Yake cewa a ranar 16 ana ci gaba da zaman sauraron shari'ar Abdul Jabbar Kabara, shari'ar da ake tuhumarsa da furta kalaman batanci ga Annabin Rahama sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Kamar kullum, alƙali Ibrahim Sarki Yola shine ya jagoranci zaman wannan shari'a wadda ake yi a babbar kotun shari'ar musulunci da ke Kofar Kudu a birnin Kano. Yau ita ce rana ta uku kuma ta ƙarshe a cikin ranakun da Abdul Jabbar ya bada shaidar kariya a gaban kotu. A zaman na yau, muhimman abubuwa da dama sun faru, ga kaɗan daga cikinsu. Na ɗaya, suka akan kunshin tuhuma ta huɗu. Bayan an fara zaman, lauyan Abdul Jabbar ya miƙe ya tambaye shi, shin laifin da aka ambata a cikin tuhuma ta huɗu ka aikata ko baka aikata ba? Ma'ana wasu kalamai na ɓatanci da ya jingina manzo Allah, irin su cewa annabi yayi subhanallah, wata kalma da ba zan iya maimaita ta ba, da dai wasu kalmomi da za ku ji wasu daga ciki a rubuce. Yake cewa a nan Abdul Jabbar ya fara bayani inda ya ce bai aikata ba, kuma kai tsaye dararwa tuhuma ta huɗu da suka. Babban abin da Abdul Jabbar ya soka a kunshin tuhumar shine kwanan wata, ya ce sam sam shi bai yi karatunsa a wannan ranar da aka ambata a cikin tuhumar ba. Ma'ana Abdul Jabbar yana tuhumar cewa waɗanda suka shigar da ƙara sun ce a rana ta kaza ya yi karatu a wannan ranar wata kaza ga watan kaza, a ciki ya ambaci kaza, sai ya ƙaryata cewa shi a ranar ma ba shi da karatu, bai yi wani karatu ba. Dan me za a ce ya faɗi wannan magana bayan a ranar ba shi bai yi wani karatu ba? Haka Abdul Jabbar ya faɗa a cikin abin da ya bada amsa. Wannan shine abu na farko da aka ainihin wato ko a tattauna a kai. Akan wannan da ma waɗansu abubuwa da yake gani a matsayin kuskure, ya fara ɗauko littattafai yana buɗewa yana karantawa har sai da ya buɗe kusan littafi 9 kafin lauyan sai ya dakatar da shi. Ya ce zan yi magana rubutu domin yin warwara akan wannan gabar insha Allah. Ma'ana mai yi mana bayani ne ya ce zai yi bayani akan wannan gabar insha Allah. Abu na biyu, shaidar kariya akan tuhuma ta huɗu. Wato Abdul Jabbar ya ƙara sukar Wato ko kariyar da aka ba da akan tuhuma ta huɗu. Kamar yadda ya yi akan sauran tuhumomi guda uku na farko, a yau kuma tuhuma ta huɗu ya fuskanta a kariyarsa. Tun a farko bayan lauyan ya dawo da Abdul daga yawon da ya tafi akan sukan da ya yi wa tuhuma, lauyan ya kuma yi masa tambayoyi akan tuhuma ta huɗu. Lauyan, shin ka faɗi waɗannan maganganu da suke cikin tuhumar? Abin da yake so ya haska mana a nan shine lokacin da Abdul ya fara jawabi, lauyansa ya fahimci ya saki layi, ma'ana ya fita daga gabar gurin da ya dace ya magana, ya shiga wasu bayanai da watakila ba a buƙatar su, ta yiwu kuma za su iya zame masa matsala, shi yasa lauyansa ya dakatar da shi. To daga nan lauyan ya ci gaba da yi masa tambayoyi. Wannan shi ne abin da yake nufi a taƙaice. Yake cewa lauya ya ce, shin ka faɗi waɗannan maganganu da suke cikin tuhumar? Abdul ya ce, eh, na faɗi wasu, ban faɗi wasu ba. Lauya ya ce, wanne ka faɗa kuma wanne ne baka faɗa ba? Abdul Jabbar ya ce, batun wata mata ta zo tana kwarkwasa ta ce tana sha'awar har ƙarshe, ma'ana mai rubutu ba zai iya ƙarasa kalmar da aka yi amfani da ita ba, shi yasa ya sa dash dash dash. Ma'ana Abdul Jabbar ya ce batun wata mata ta zo tana kwarkwasa ta ce tana sha'awar, subhanallah, ni ba zan iya ƙarasawa ba. Amma ya faɗa, ya yarda ya ce ya faɗa, ya ce har inda ya ce ta je ta nemi duk ta je ta nemi duk inda take so, zai je ya biya mata buƙatar ta, duk na faɗa, in ji Abdul Jabbar. Subhanallah. Kaga wani abu ne da mai rubutu ya kasa ƙara sawa, amma shi a kotu ma ya maimaita ya faɗa. Wani batu ne? Batun wata mata ta zo tana kwarkwasa ta ce tana sha'awar dash dash, har inda ya je ta, har inda yake cewa ta je ta nemi duk inda take so, zai je ya biya mata buƙatar ta, duk na faɗa, in ji Abdul Jabbar. Amma inda aka ce na ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da mace, wannan ban faɗa ba. Ma'ana wannan shine abin da ya karyata. Babu shakka ko iya waccan gaba za mu ga cewa abu ne mai muni ka iya jingina wa fiyayen halitta sallallahu alaihi wasallam, ko da da misali, balle ka iya faɗi da sunan sharhi da fahimtar da kayo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lauya yake cewa inda ka faɗa ɗin a ina ka gani? Abdul Jabbar ya ce a Bukhari da Muslim. Lauya ya ce bayan su akwai wasu littafan da suka faɗa? Abdul Jabbar ya ce eh, akwai su da yawa. Lauya ya ce ba mu wasu daga ciki. Haka dai Abdul Jabbar ya ci gaba da jawabansa na kariya akan tuhuma ta huɗu. Na uku, an samu tangarɗa tsakanin Abdul Jabbar da babban lauyansa a farkon shaidar kariya da Abdul Jabbar ya ba wa kotu a yau. Wannan shine abin da ya dawo ya ce zai faɗa, ba na mai rubutu da ya ce zai yi bayani a gaba. To wannan shine bayanin, gashi nan ya dawo yana yi. Yake cewa an samu tangarɗa tsakanin Abdul Jabbar da babban lauyansa a farkon shaidar kariya da Abdul Jabbar ya kawo kotu a yau. Babban lauyansa ne ya tambaye shi irin tambayar da ake ɗora mutum akan layi, mana tambaya ta bawa Abdul Jabbar haske ya ɗora shi a layi ga abin da zai faɗa. Shi kuma Abdul Jabbar sai ya ɗauko waɗansu dogayen jawabai na suka akan tuhuma yana yi. A lokacin shi lauyan ya nemi Abdul Jabbar ya takaita jawaban nasa, amma Abdul Jabbar ya ce sam ba zai iya takaitawa ba saboda jawaban suna da matuƙar muhimmanci. Jim kaɗan bayan faruwar hakan sai shi barista AO Muhammad San ya miƙe yana yin inkari. Tun shekaran jiya na zo garin nan, ma'ana lauyan Abdul Jabbar da kansa ya tashi yana inkari akan abin da Abdul Jabbar yake, ma'ana cikin faɗa-faɗa yake cewa tun shekaran jiya na zo garin nan, ko jiya na je na same ka a gidan gyaran hali, na daɗe ina tsara maka yadda zan tambaye ka da yadda zaka bani amsa, amma yanzu na zo na tambaye ka wani abu, amma ka tafi akan waɗansu maganganu daban waɗanda ba haka muka tsara ba. Gaskiya ba zan iya ci gaba da yin wannan shari'ar a haka ba. A je a duba rekod ɗin shari'ar a ga sunana a matsayin mai kare ka, kuma a ga ana yin irin waɗannan kusakurai, ba zan iya ba. Haka lauyan Abdul Jabbar ya faɗi. In ba ku manta ba a baya dukan lauyoyin da suka zo domin su kare Sheikh Abdul Jabbar sun sami sumbulewa ne sakamakon ire-iren waɗannan abubuwa. Bai ba su haɗin kai irin yadda suke nema ba, da yawa suka gudu ba su iya ci gaba da kare shi ba. Wasansu kuma ta iya yiwuwa kawai sun ji tsoron Allah ne, sun ga abin yana da girma a ce su suka zo suke ba da kariya a kai. To bari mu ci gaba da karanta mu ji. Yake cewa, ma'ana lauya ya ci gaba da bayani cikin faɗa-faɗa yake cewa ko dai ka koma ka bi irin tsarin da muka yi, ko kuma yanzu na duba na ga abin da ya dace na yi, in ji babban lauyan Abdul Jabbar. Yadda Abdul Jabbar ya ga lauyansa ya hau sama har yana barazanar hakan ya saka shi dole ya ajiye abin da yake yi ya koma irin tsarin da shi lauyan yake so. Wannan shine abu na uku. To abu na huɗu, batun beli. Wannan batun na beli shine batu mafi ɗaukar hankali daga cikin batutuwan da aka tattauna a kotu a jiya ɗin. Domin duka mabiya Abdul Jabbar sun raja akan cewa za a iya ba da belin shi a jiya. Duba da kasancewa alkali ya riga ya yi bayanin cewa in ma da maganar zai ba da beli zai duba zai faɗi matsayarsa a yau. Wasu daga cikin waɗanda suke ɓangaren masu ƙara ko kuma suke goyon bayan ɓangaren masu ƙara har sun fara jin wani ƙaiƙayi Ko an fara sakaci ne da shari'ar da za ta bayar ga an ba da belin Abdul Jabbar. To don haka wannan yana ɗaya daga cikin, koma mu ce shine mafi girman abin da ya ja hankali a cikin wannan zama a jiya. Yake cewa na huɗu, batun beli. Idan za ku iya tunawa, a zaman da ya gabata lauyoyin Abdul Jabbar sun ƙara roƙon kotu da ta ba su belinsa, har alƙali ya ce sai a zaman yau zai ba da amsa. To a zaman yau ma barista AO Muhammad San ya ƙara yin roƙo na musamman akan a ba su belin, musamman da yake za a shiga watan azumi, kuma azumi watan rahama ne, sannan kuma zai zama abu mai wahala a ce mutum zai yi azumi a gidan gyaran hali. Lauyan gwamnati ya yi suka akan wannan roƙo kuma ya bayyana dalilansa. Ma'ana, bayan lauya mai kare Abdul Jabbar ya nemi alfarmar a ba da beli, lauyan janibin gwamnati ce san bai yadda ba, ya soki wannan batu a cewa ya kawo nasa hujjojin game da ba da belin Abdul Jabbar, yana ganin bai dace a ba da belin ba. Yake cewa akan wannan alkali Ibrahim Sarki Yola ya faɗa musu cewa an roƙi belin nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma duk ina cewa idan na ga dacewar ba da belin a wani lokacin zan bayar ko da ba ku nema ba. Wannan jawabin alkali kenan. Ma'ana ba yau aka fara neman beli ba, ni na sha gaya muku cewa idan na ga lokacin da ya dace in ba da zan ba da, haka alkali ya faɗa. Amma in dai ban ga dacewar ba da belin ba, to har a gama shari'ar ba zan ba da ba. Bai kamata ma a ce ana ta yin wannan maganar ba tun da an yi ta da dama a baya. Haka alkali ya faɗa. Wannan shine abu na ƙarshe da ya faru game da beli. An riga an rufe babin beli, alkali ya yi watsi da yiwuwar ya ba da belin Abdul Jabbar a yanzu, kai har ma a gaba ya sa abin a cikin jerin watakila. Abu na biyar yake cewa gabatar da audio. Bangaren Abdul Jabbar sun bijirar da buƙatar su ta gabatarwa da kotu cikakken audio, ma'ana sautin murya wanda aka ɗauka a waya ko a rediyo. Cikakken audio files na karatuttukan da ya yi, wanda a faɗarsa yake cewa an daddatse an juya. Kun san Abdul Jabbar yana ikirarin an yayyanke masa magana ne. To lauyoyinsa sun buƙace su kawo waɗannan odiyoyi a saurara. Alƙali ya tambayi lauyoyi masu gabatar da ƙara shin sun amince a karɓa? A nan lauyoyin sun yi suka akan karɓar audios ɗin, kuma sun faɗi dalilansu kamar haka. Dalilin da ya sa masu ƙara suka yi suka akan yiwuwar a karɓi audio ɗin, na ɗaya, kamar yadda doka ta tanadar, idan za a bayar da irin waɗannan documents ɗin, ana buƙatar a kawo certificate da zai tabbatar da cewa abin da aka gabatar mai kyau ne, ba a juya shi ba. Ma'ana su ma masu ƙara suna da tuhuma ta yi wannan audiyon da aka kawo an je an juya. Abin da zai tabbatar da haka, a kawo certificate, shaida ta masana akan wannan ɓangare cewa wannan cikakken audio ne, ba a juya shi ba. Su Abdul Jabbar sun gabatar da certificate ɗin da ke nuna cewa audios ɗin da za su gabatar masu kyau ne, amma a jikin certificate ɗin an ce CD flash ne karatun yake ciki. Ma'ana an ce CD flash ne karatun aka saka a ciki, su kuma wanda suka kawo SD memory card suka gabatar. Kai da ka ce ka kawo wato flash card, sai kuma ka zo da memory card. Ka ce a cikin CD yake, ka zo da memory card. Tun daga nan aka fara samun saɓani. Abu na biyu, a jikin certificate ɗin an samu wani wuri da aka saka farin fenti aka goge, kenan an samu abin da ake cewa
Alteration.
kuma ba a san me suka goge ba. Wannan ma ya saba doka. Na abu na uku, shi lauyan da ya saka hannu a certificate ɗin bai ambaci kwanan watan da ya yi interpretation ba. Ana bai rubuta kwanan watan da ya yi aiki akan wannan abu ba. Bisa waɗannan dalilai, lauyoyin gwamnati suka nemi a yi watsi da waɗannan files. A ƙarshe dai alƙali ya ajiye abin da aka gabatar masa ɗin, bai yi watsi da shi ba kuma bai karɓa ba. Ya dai karɓa ya ajiye, bai sa an kunna a matsayin hujja a gurin ba, ba tare da ya faɗi matsayarsa ta karɓa ko watsi da shi ba. Ya ce sai a hukunci na ƙarshe zai faɗi matsayarsa. Mana idan an je ƙarshe za a yanke hukunci, a nan ne zai faɗi matsayarsa. Yake cewa idan za ku tuna, a can baya masu ƙara ma sun gabatar da nasu audio files ɗin, amma lauyoyin Abdul suka yi suka, kuma alƙali ya yi irin abin da ya yi yau. Ma'ana wancan ma da masu ƙara suka kawo suka ce ga audios da muke da su, a cikin su ga muryar Abdul Jabbar yana cewa kaza da kaza na ɓatanci ga Annabi, sai alƙali ya karɓa ya ajiye bayan lauyoyin Abdul Jabbar sun yi suka. To abin da kai shi za a maka. Yanda lauyoyin Abdul Jabbar suka yi suka, alƙali ya karɓi nasu ya ajiye bisa adalci, nan ma lauyoyi masu ƙara bayan ɓangaren Abdul Jabbar sun zo da nasu audio ɗin, lauyoyi masu ƙara sun yi suka, sai alƙali ya karɓa ya ajiye. Gaba ɗaya sai an zo hukunci na ƙarshe za a haɗa su gaba ɗaya a fitar da menene hakikanin gaskiya a cikin batun. Abu na shida, A karo na farko lauyan Abdul Jabbar wanda zai yi hira da 'yan jaridu ya nemi kada su bayyana fuskarsa, hotonsa a lokacin da zai yi musu sharhi akan zaman kotu. Wannan ma wani abu ne da ya faru muhimmi. Ko menene dalili? Za mu baza kunnuwa mu nemo muku dalili da yardar Allah. Abu na bakwai, da ɗaga wato ɗage shari'ar. A karon farko an ɗage wannan shari'ar zuwa sati 6, ba kamar yadda aka saba ɗagawa zuwa sati 2. Ma'ana a da akan ɗaga zuwa sati 1, sati 2, amma wannan karan an ɗage har zuwa sati 6. Lauyan Abdul Jabbar shine ya nemi kotu ta ɗage shari'ar har zuwa bayan sallah, domin ya ce ba zai iya zuwa kotu da azumi ba. Shi lauyan fa ba zai iya zuwa da kotu da azumi ba, musamman a irin wannan shari'ar da za a zo ana faɗin ƙarya da gaskiya. Yake cewa an waiwayi ɓangaren masu gabatar da ƙara suka ce ba su da suka. A ƙarshe alƙali ya ɗage shari'ar zuwa ranar 12 ga watan 5 shekara ta 2022. Amma abin tambaya anan shine, menene yasa babban lauyan Abdul Jabbar ya faɗi abin da na rubuta a sama da babban baki, kuma ma yake nufi da maganar tasa? Ma'ana cewarsa musamman a irin wannan shari'ar, cewarsa yana so a ɗage ƙarar zuwa bayan sallah, zuwa bayan azumi, musamman a irin wannan shari'ar da za a zo ana faɗin ƙarya da gaskiya. To wannan nukuda ɗin ita ce mai rubutu yake magana akai. Yake cewa amma abin tambaya anan shine, menene yasa babban lauyan Abdul Jabbar ya faɗi abin da na rubuta a sama da babban baki, kuma wa yake nufi da maganar tasa? Allah ya kyauta. Mana ba a san wa yake nufi ba, amma alamu suna nuni da cewa mutumin fa ya fara dawowa daga rakiyar suwa'i.
Ta yiwu kuma lauya kansa yake nufi, domin kuwa shari'a dama ɗayan biyu ne, ko dai ka kare mai gaskiya ko ka kare wanda yake ba mai gaskiya ba. A matsayinsa na musulmi wanda zai shiga watan Ramadana, dole zai ji tsoron ya zo ya tattauna abin da ta yiwu gaskiya yake karewa, ta yiwu ba gaskiya yake karewa ba, sai da yanda shari'a ta kaya a ƙarshe. Wallahu a'lam. Wannan 'yar ƙaramar ishara ce ne mai hankali zai iya hararo abin da nake nufi.
Abu na takwas yake cewa har a yau da Abdul Jabbar ya kammala ba da shaidar kariya bai iya nuna ainihin abin da ake bukata inda ake bukata ba. Amma wannan bayanin zai iya fitowa fili a zama na gaba, inda za a yi wa Abdul Jabbar tambayoyi akan maganganun da ya yi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimaki gaskiya da masu gaskiya, ya kuma rusa ƙarya da maƙaryata. To ƴan uwa, waɗannan su ne muhimman abubuwa da suka faru a kotu daidai da gwargwadon abin da muka karanto muku a cikin wannan rubutu wanda Waisu Al'arabi ya yi. Baya ga haka mun samu wani bidiyo wanda aka tattauna da lauya bayan fitowa daga kotu. Ina gani yana ɗaya daga cikin cika fa'ida in sa muku jawabin domin ku saurara.
Muna wakiltar gwamnati ne a matsayinmu na lauyoyi masu gabatar da ƙara. A yau kotu ta zauna, abin da ya faru shine an ci gaba da wato ɗaukar shaidar shi wanda ake ƙara ta kariya. A wannan zama na uku kenan a jere yana ba da shaida domin kare kansa. Zama na farko ya yi har zuwa tashi bai gama ba, aka ɗaga zama na biyu bayan mako 2 ya ci gaba, shi ma bai gama ba, aka ɗaga zuwa yau. Yau ya ci gaba, ya ba da shaida ta kariya musamman akan kunshin tuhuma ta huɗu da ake yi masa akan abin da ake kira hadisul haja. A yau ya gama ba da shaida. Abin da ya rage shine mu masu gabatar da ƙara mai masa tambayoyi akan abubuwan da ya faɗa a gaban kotu. To a wannan ne muka ce za mu yi tambayoyin nan, amma a yau ba mu shirya ba, sai a ɗaga mana zuwa bayan sallah. To an ba mu zuwa 12 ga watan 5, in Allah ya kai mu za mu zo mu yi wannan tambayoyi.
A babban lauya, me yasa ne?
To, mai sauraro, kamar yadda kake gani yanzu haka ga shehin malamin nan ya fito daga cikin kotu, wanda ya koma motar gidan ajiya da gyaran hali, wanda daga nan ne za su ranka ya kuma komawa zuwa ainihin can gidan ajiya da gyaran hali. Kamar yadda ta faru a cikin kotu, a mai shari'a ya sanya sai zuwa bayan sallah idan Allah ya kai mu za a dawo domin a ci gaba da saurare, bayan da aka cimma matsaya tsakanin lauyoyin waɗanda suke ƙara da kuma lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kada dai a sha'afa, shafin Premier Radio akan mita 200.7 a zangon FM ake saurare daga nan harabar kotun shari'ar musulunci da ke Kofar Kudu. Kuma jawabin lauyan ainihin wato lauyan gwamnati kenan, Barista Mamman Lawan Yusufari, mai sauraro ka gani yanzu haka dangane da bayanin da yake yi akan abin da ya faru a ainihin cikin kotu a wannan zama da aka yi.
Takarda kuma ta ce C, bisa waɗannan kuma cewa takardar ba ta da kwanan wata, an yi wato wani canji a cikin takardar. Duk wannan su ne hujjojin da muka gabatar cewa bai kamata kotu ta ba da shaida ba. Yanzu dai mun bar kotu ta yi hukunci daga ƙarshe.
Tell us your name and you are calling the history.
To mai sauraro, kamar dai yadda ka gani, a fitowa daga kotun ke da wuya kenan, jawabin ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati, Barista Mamman Lawan Yusuf Hari kenan, inda yake yi mana ƙarin haske daga ɓangaren ainihin lauyoyin gwamnati.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya bayyana gaskiya ya kuma tsare al'ummar mu daga faruwar ire-iren waɗannan abubuwa marasa daɗi. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.